Da ɗumi-ɗuminsa, Sheikh Sani Isa ya fatattaki Honorable Yahaya Yari na jihar Zamfara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Sani Isa, mazaunin jihar Abuja, ya fito a yau yau da safe inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake jan hankali ga wannan shahararren honorable ɗin nan, wato Honorable Yahaya Yari, ɗan asalin jihar Zamfara, inda yake magana akan cewar fa yanzu Yahaya Yari ya fito yana ta tallata wannan gwamna, wato gwamna dai na jihar Zamfara, wato Lawal Dare, inda yake magana akan cewar fa yanzu 'yan jihar Zamfara ba fa abin da suke buƙata ba kenan. Su abin da suke buƙata fa yanzu a tsayar da ɓangaren tsaro, ya zamana cewa tsaro ya tsananta a cikin jihar Zamfara, ba wai a zo a dinga maganar cewar insha Allahu shine zai ci 2027 ba. Sannan Sheikh Sani Isa ya ƙara da cewa fa su yanzu burin 'yan jihar Zamfara kawai kasuwanninsu na ƙauyuka, abin da ya kamata a yi a zo a tsayar musu da su domin su ci gaba da ci a lokacin da aka samu su. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Sheikh Sani Isa yanda ya ragargaji shi honorable, ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Tashi dangane da abin da ke faruwa a jihar Zamfara, akwai wani ciyaman na local government wanda in ban manta sunansa ba ake gaya masa Yahaya Yari. Ina jin ciyaman ne na wani local government. A ban iya gane ciyaman na wani local government ba ne, amma dai jifa jifa haka ina yawan ganin sa a social media da sauransu. To ko shakka babu wannan bawan Allah, nasiha za mu yi masa dangane da irin abubuwan da musamman suke faruwa jihar Zamfara. Ko shakka babu shi wannan bawan Allah, kusan ga wani bidiyo nan, mutane za su ga bidiyo ɗin wanda ya zo bayan halin da al'umma take ciki, kuma yake ƙoƙarin yi wa mutane kamfen na wanda za su zaɓa shine gwamna mai ci a yanzu, Lawal Dare. Ina jin Lawal Dare shine sunan gwamnan Zamfara ko? Saboda haka yana gaya wa mutane cewa kusan su 'yan Zamfara na Lawal Dare ne. A lokacin da mutane ake kashe su ba dare ba rana, a lokacin da waɗansu ba sa kwana gidajensu, lallai muna jan hankali ga wannan bawan Allah wanda kamar yadda na faɗa a farko, in ban manta sunansa ba, shine Honorable Yahaya Yari. Waɗannan mutanen ba irin wannan maganganun da kake faɗa a bakinka ba su suke buƙata ba. Mutanen Zamfara zaman lafiya suke nema. Mutanen Zamfara buƙata suke a daina kashe ƴan uwansu ba dare ba rana. Mutanen Zamfara buƙata suke a daina kidnapping ɗinsu. Mutanen Zamfara buƙata suke kowa ya tafi gona, ya je kasuwannin ƙauyukansu da a yanzu ba a iya ci. Abin da suke buƙata kenan. Amma ko shakka babu, abin mamaki, abin haushi, kai da kana ɗaya daga cikin ciyamomi ko kana ɗaya daga cikin mutanen da na kusa da gwamna, wanda ku ne idan wani ya fito yana ƙoƙarin yin kamfen a yanzu za ku taka masa burki, ku ce na farko ba lokacin kamfen ba ne, domin lokacin kamfen bai yi ba. Shine laifinka na farko, domin laifuffuka guda uku ka aikata a wannan tsayawar da kai. Laifinka na farko, ka zo kana wa mutane kamfen. Wannan kamfen din naka, in mun kalli dokar ƙasa ma, karya dokar ƙasa ne, domin lokacin kamfen bai yi ba. Bayan lokacin kamfen bai yi ba, ba wannan ne damuwar al'ummar ku ba. Damuwar al'ummar ku shine ya za a daina kashe su. Abu na biyu cikin laifuffukan ka shine ka fito kana gaya wa duniya cewa Zamfara ta mai gidanka ce, shine gwamna wanda yake ci a yanzu, wanda ya fito fa ya gaya wa duniya mulkin jihar Zamfara ya fi ƙarfinsa, ƙarƙashin irin maganganun da ya faɗa na cewa yana ganin su a waya, su 'yan daban dajin da 'yan kidnapping ɗin, duk inda suka shiga suka fita, amma ba shi da yadda zai da su. Kaga kasawar mai gidanka ta bayyana, ya fito fili ya nuna ba zai iya ba, amma a haka kake ci gaba da nema masa ƙuri'a a yanzu, na cewa mutanen da ka tara waɗanda ƴan uwansu da ake sacewa shine abin da ya dame su, kake ce musu su zaɓe shi, har kake nuna musu ma cewa su ɗin nashi ne, kamar ma ya ci zaɓe. Kamar ka manta da qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kamar ka manta da wannan, na san ba manta kai da wannan aya din ba. Maimakon ku yi abin da Allah yake buƙata, shine a daina kashe masa bayinsa, ku kuma da hankali akan wannan. Amma kai maganar da kake, maganar campaign kake. Ko shakka babu wannan abun abu ne na Allah wadare, dole mi Allah wadai.
Ba wai muna nufin ba mu taɓa ganin alkhairinka ko ɗaya ba, ba haka muke nufi ba, amma irin wannan maganganun da kake faɗa ba su ne mutanen garinka suke buƙata ba, ba su ne al'ummar Zamfara suke buƙata ba. Lallai daga cikin girman laifi na kisan ɗan adam da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a kai, Allah subhanahu wata'ala ce: "Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka annama ahya an-nasa jami'a." Allah subhanahu wata'ala ƙarƙashin wannan ayar ya tabbatar mana kisan mutum ɗaya da mutum ɗaya mumini ya salwanta gwara an halakar da duniya baki ɗaya. Shine abin da Allah yake kalla kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ya ce ran mumini ƙwaya ɗaya ya fi kimar Ka'aba a gurin Allah subhanahu wata'ala, domin mutanen an ajiye Ka'aba ne saboda su. In ba mutanen, Ka'aba ajiye ta bai amfani ba, domin Allah ya ajiye Ka'aba ne dan al'umma din, dan su yi bauta a cikinta. To sai zama da cewa mutanen da za su yi bauta a Ka'aba din su ake kashewa. Kaga sai zama kenan kamar ba shi ne hadafin ba, ba shi ne abin da addinin Musulunci yake buƙata ba. A lokacin da Allah ya ce da ka kashe mutum ɗaya, laifin kashe mutum ɗaya kamar mutum ya kashe duniya baki ɗaya ne, haka ka rayar da mutum ɗaya kamar ka rayar da duniya baki ɗaya ne. Amma a haka za ku fito kuna mutane kamfen. Abun kunya, a lokacin da mai gidanka ya ce ba zai iya ba, ya kasa, kasawarsa ta bayyana. Duk da ni ina cikin waɗanda muke ganin cewa ba za a ce a sa a dokar ta ɓaci a Zamfara ba, domin ni ina kallon al'umma ɗin na Zamfaran, su ne ni nake kalla, saboda ni na san me ake nufi da dokar ta ɓaci. Domin an sa dokar ta ɓaci, ba 'yan bindiga kaɗai abin zai shafa ba, su da kansu 'yan garin sai sun takura, sai sun shiga uku, saboda dokar ta ɓaci da ka jin sunanta ma kai ka san sunanta ta ɓaci kawai. Saboda haka a lokacin da mai gidanka ya ce ba zai iya ba, wanda yanzu ya kamata ku bashi shawara, ku bashi shawara ya ji tsoron Allah, 2027 kada ma ya tsaya takara, domin ya gane ba zai iya ba, ya fito ya nuna duniya. Domin ku yanzu a matsayin ku na chairman local government, ya kamata ku zama wakilansa na in kun je gurin mutane ku ce abin da mai gidanku ya faɗa a campaign ya yi kuskure, da ya ce zai maganin 'yan bindiga, da ya ce gwamnatin da ta huce gwamnati ce wacce take tana wataƙila tana da hannu cikin kashe al'umma. To yanzu ya kamata ku taya shi ba wa jama'a haƙuri cewa waɗancan maganganun da ya yi ko dai ya zama ƙazafi ko kuma ya zama ya yi su ne akan rashin sani, jama'a su yafe shi. Abin da ya kamata ka yi kenan. Amma baka yi wannan baka zo ka buge da kamfen, ka yi daidai kenan? Ka yi wa kanka adalci? Wannan ba adalci ba ne. Kuma duk wanda ya ba daidai ba cikin ku, za mu taka masa burki, za mu gaya masa gaskiya. Al'ummar Zamfara zaman lafiya suke buƙata, buƙata suke a daina kashe su, buƙata suke a daina kidnapping ɗinsu, buƙata suke yi a yanzu su tafi gonakinsu su aikata, su noma yadda suka saba, su sai dabbobi su zube a gidajensu da sunan dabbobin kiwo ko dabbobin noma yadda suka saba a baya. Kasuwanninsu na ƙauye ko ina a zagaya a dinga ci kamar yadda ake ci a baya. Abinda mutanen Zamfara suke buƙata kenan. Ba ka dinga tara su kana gaya musu cewa wai a zaɓi Lawal Dare, mutumin da ya kasa ba su tsaro, mutumin da ya kasa katabus kan gwamnatin su da kake cewa su zaɓa. Haka wannan zai zama abun kunya. Kuma lallai da wannan muke jin hankalinku, lallai ku lallai magagin da yake ɗiban ku na tunaninku wai ku fara kamfen tun daga yanzu, wannan ƙarshen ci baya ne, tariyar baya ne, saɓon Allah ne kan saɓo wanda na gazawar gwamnatinku na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kuma sannan yanzu ka zo ka buge da yi wa mutane kamfen, ko shakka babu wannan ba daidai ba ne. Kuma mun faɗa maka, in ta maka zafi, in ka ji tsoron Allah ka gyara, in baka ji tsoron Allah ba, ba za ka gyara ba. Wannan kuma ya rage naka. Mu dai mun faɗa, kuma mutanen Zamfara ba gidadawa ba ne, ba kidahumai ba ne, ba jahilai ba ne, sun san me suke yi. Babu yadda za a yi mutumin da ya fito ya ce ya gagara, mutumin da ya fito ƙarara ya faɗa a media ya gagara, ya sare, ba yadda zai ka fito kana gaya musu cewa su je su ƙara bashi ƙuri'a ta ina? Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a Zamfara da Sokoto da Katsina da wani yanki na Niger da wani yanki na Kaduna da arewacin Najeriya baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya ya kuma ba mu zaman lafiya. Dukkanin waɗanda suke da hannu cikin wannan tashin tashina ɗin, masu shiryuwar cikin su Allah ya shirye su, waɗanda ba za su shiryu ba, ya Allah mun kawo ƙara gare ka, Allah ya mana maganin su. Assalamu alaikum.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Sheikh Sani Isa ya fitattaki Honorable Yahaya Yari, inda yake ta magana akan cewar fa abin da Honorable yake yi fa ba abin da 'yan jihar Zamfara suke buƙata ba kenan.
Domin ko fa duk kowane ko kuma dai kowane ɗan jihar Zamfara yana buƙatar tsaro ne fa, ba wai a zo a dinga tallata masa wani gwamna ba. Inda suna so a ci ko kuma dai inda suna so su ci wannan zaɓe na 2027, to ya kamata Zamfara a ce akwai tsaro, sannan kuma dai wasu 'yan kasuwanninsu ya zama na cewa duka akwai tsaro, ba wai wannan abu da shi Honorable Yahaya Yari ya fito ya faɗa ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.